الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Ya Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkela a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratul Qasas. Jiya mun tsaya aya ta 25, yau za mu tashi da 25 ɗin. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء، قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف، نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره، إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Tayyib. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faja'at ihdahuma tamshi ala istihya'in. Ɗaya daga cikin wayannan matan guda biyu da Annabi Musa ya taimaka ya shayar da su, ya shayar da dabbobinsu, sai ta zo mishi, ta zo inda shike tana mai jin kunya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Tace haƙiƙa mahaifinmu yana kiranka domin ya baka sakamakon shayarwar da ka yi muna. Wannan dalili ne da ke nuna cewa idan mutum ya yi aiki saboda Allah, sannan daga baya aka bashi wani abu ya ansa, baya lalata aikin shi. Kun ga shi Annabi Musa saboda Allah taimako yayi ya shayar da su, amma da aka gaya mai mahaifinsu yana kiran shi ya bashi kuma ya tafi, kuma bai zama illa ba. Falamma ja'ahu, lokacin da Annabi Musa ya zo ma wannan mutumin da ke Madiyana, wa qassa alaihi alqasasa, ya bashi labari. Jiya mun yi bayani daga nan aka samu suratul Qasas, daga wannan kissar da Annabi Musa ya bashi na zaman shi a Madiyana da kuma zaman shi a Misra, da tun haihuwar shi da wahalar da ya sha, da yadda Fir'auna ke yanke mutane, yana ya haika wata shekara yana yanke wasu, wata shekara yana barin wasu, da dai duk irin wahalhalun da ya sha har zuwa wannan lokaci. Qala la takhaf, sai shi wannan mutumin na Madayana sai ya ce ma Annabi Musa kada ka ji tsoro, najauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga mutane azzalumai, Fir'auna da mutane ne kenan. Qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu, sai ɗaya daga cikin waɗannan 'yan matan guda biyu ta ce ma babanta, ya kai babana, ka ɗauke shi haya mana ya dinga ba mu, ya dinga shayar da dabbobin mu ruwa, tun daga yana da ƙarfin shayar da dabbobin mu ruwa, ga mu irin wahalar da muke sha. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Hakika mafificin wanda ka ɗauki haya, mafificin wanda ka ɗauka aiki, alƙawiyu shine mai ƙarfi, al'aminu kuma shine amintacce. Jiya na gaya muku mahaifin ya tambaye ta ya kika ma adraki an quwwatihi wa amanatihi. Mahaifin ta ce ya kika san yana da ƙarfi, ya kika san yana da aminci? Ta ce ƙarfi nan ya ɗage muna dutsen da sai mutum 10 suke iya ɗage shi. Aminci ne kuma da muka biyo ga hanya za mu dawo, sai da ya ga ina gaba iska yana kware min tufafi, sai ya ce shi ya shiga gaba, idan muka kai kwanar da za a shiga sai in jefa mai hasa, in jefa mai tsakuwa, sai ya gane nan za a bi. Kaga wannan cikakken aminci kenan. Qala inni uridu an unki haka.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك،
Unkihaka ihdabnatayya hataini, ina so in aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴana wannan, ɗaya daga cikin su zan auren maka. Ala an ta'jurani thamaniya hijaj, akan in yi jinga da kai ka yi min kiwon dabbobi shekara 8, za ka yi min aiki shekara 8. Fa in atmamta asharan, in ka cika shekara 10, fa min indika, wannan da gare ka ne, in ka so ka ƙara ka yi. Kaga wannan, cikin wannan akwai dalili na cewa ba aibi ba ne don ka ce wani ina so ya auren maka ƴata. Kaga mutumin kirki ya fara haka da ke Madayana ko? Ina son ya auren maka ƴata, wata gitta ma mutumin kirki. Ba dole miji sai ya zo nema ba, haka aka al'adanta a al'ada, amma akan iya zuwa neman miji in an san yana da qualities na ƙwarai, yana da siffofi na ƙwarai da ake so a haɗa iri da shi. Kaga neman iri ne ko? Don haka in yana da siffofi na ƙwarai da ake so a haɗa iri da shi, ba laifi ba ne a je neman shi a ce wani ina so in auren maka ƴata, ko wani ina so in aure ka, ba faɗuwa ba ne. In duk wanda za a cewa ina so in aure ka ko ina so auren maka ƴata, ya ga yayi aji ko ya ga yayi shi walakanci ne, waɗancan su faɗi ne, bai da ajin da aka yi tsammani yana da shi. Amma ba matsala ba ne don an ga kiman mutum, don an ga darajar mutum, don an ga ajin mutum an neme. Ga wannan bawan Allah ya nemi Annabi Musa cewa ina so in auren maka ɗayan ƴaƴana guda biyu, an ta'jurani thamaniya hijajin, cewa ka yi min aiki shekara 8, watan ka yi min abin da ya shafi kiwo na shekara 8. Fa in atmamta asharan fa min indika, in ka ga dama ka cika 10. Wasu malamai sun yi amfani da wannan akan ƙarin hujja na a sayan maka abu a ce kila kuɗi hannu kaza zuwa ƙarshen shekara kaza ko zuwa ƙarshen wata kaza. Don ga ya bashi zaɓi cewa kai za ka zaɓa wanda za ka zaɓa, shekara 8 za ka zaɓa ko kuma shekara 10 za ka zaɓa. Kuma wannan Imamu Ahmad bin Hanbal ya kafa hujja da wannan akan cewa yana halatta a ɗauki mutum aiki akan a bashi amfani ba kuɗi ba. Kun ga mafi yawa ana ɗaukan mutum aiki ne domin a bashi kuɗi ko? To amfani shi ma yana tsayawa ƙimar kuɗi. Don haka zai yi a ɗauke ka aiki wani waje a ce abinci za a dinga baka. Akwai gidajen da almajirai ke aiki, kawai abin da ake ba su shine abinci. An yarjejeniya da su, sun yarda da haka, daidai ne, babu matsala. Dalili shine wannan ayar. Ga Annabi Musa alaihi salam ya yi aiki shekara 8, ba kuɗi za a bashi ba, mi za a bashi? Abincin ci da kuma mata ya kasance matsayin sadaki. Wannan kenan. Don haka yana halatta wani amfani a ce za ka yi kaza za a baka kaza, ko za ka yi kaza za a koyar da kai, ko za a yi kaza. Duk abin da kasance yana da kima, abu ne mai amfani, yana da kima, yana halatta a yi jinga da shi. Sai ce wa ma uridu an ashukka alaika, ban nuhin in wahal da kai, in wahal suwa shekara 8 kana kiyo domin a yi baka mata, kuma ba a niyya a wahal da kai. Allah sarki, kaga da babban magana ce a da kenan. Yanzu aure sauƙi ke da shi, nan take cikin wata 8 sai ka samu kayan aure. A ga shi Annabi Musa shekara 10 kuma aka gaya mai arhaci aka yi mai, ba a so a wahal da shi. Wa ma uridu an ashukka alaika, ba ni so in tsananta maka, ba na so in wahal suwa gare ka. Satajiduni insha Allahu minas salihin, da yadda Allah zaka same ni cikin mutane masu nagarta. Wannan yarjejeniyar da muka yi zan cika abin da ya shafi gefe na. Qala dhalika baini wa bainak, sai Annabi Musa ya ce wannan tsakanin ni da kai ne, mun yi wannan yarjejeniyar, mun yadda. Ayyamal ajlaini qadaitu fala udwana alayya, kowane daga cikin wannan lokacin, ko shekara 8 ko shekara 10 ni cika, babu wuce iyaka gare ni. Watan ba zan samu zalunci da gare ka ba, kai ma kada ka yi tsammanin zalunci da gare ni, tunda zaɓi aka bani, kowanne daga cikinsu ina iya ɗauka. Wallahu ala ma naqulu wakil, Allah shine wakili, shine shaidu ga abin da muke faɗi. Wato sun sa Allah shaidu tsakanin su. Jiya mun yi bayanin cewa wannan mutumin ba Annabi Salihu ba ne, ba Annabi Shu'aibu ba ne akan kauli mafi inganci, duk da akwai kaulin cewa Annabi Shu'aibu ne daga Hassan al-Basri, amma dai an diba wasu qara'in da yawa suna nuna cewa ba Annabi Shu'aibu ba ne. Tayyib, sai aka yaya.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر، لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Na hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Muhammad bin Abdurrahim qala haddathana Sa'id bin Sulaiman qala haddathana Marwan ibn Shuja'in an Salim al-Aftas an Sa'id ibn Jubair qala, Sa'id ibn Jubair tabi'i ne, ya ce sa'alani yahudiyun min ahli al-Hayra, wani ba yahude daga mutanen Haira ya tamban ayyul ajalaini qada Musa, wani ajali Musa yayi, shekara wani lokaci yayi, shekara 8 yayi yana kiyo ko shekara 10? Fa qultu la adri, sai nace mai ban sani ba, hatta aqduma ala habaril arabi fa as'aluhu, sai na je zuwa ga babban malamin nan na Larabawa shine Abdullahi bin Abbas in tambaye shi. Faqadimtu ala ibn Abbas radiyallahu anhu fa sa'altuhu, sai ni zo inda Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma sai ni tambaye shi. Faqala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce qada aktharahuma wa atyabahuma, watan yayi ya cika mafi tsawo lokutan mafi kyawunsu shine shekara 10. Inna Rasulallahi idza qala fa'ala, in annabin Allah ya ce zai yi zai cika, tunda ya ce ko 10 ko 8, to a matsayin annabin Allah ya ji Abdullahi bin Abbas shekara 10 yayi. Bayan ya yi shekara 10 ya gama kiyo, wasu malamai sun ce idan na tayya hatai ne ita ce karamar yat, karamar ce aka arama Annabi Musa alaihi salam. Don haka idan miji ya zo yana neman kanwa ko ya bata samu miji ba a aurar da ita, kada a ce sai an bi layi, an daina biyan layi. Tun lokacin Annabi Musa aka daina biyan layi. Saboda haka wadda ta samu miji ita ake fara aurar suwa. Ɗayi kuma ba dole ba ne sai ke samu mijin da ya fi wadda yake sa. Yanzu wannan ya za ta samu irin mijin da kanwata ta samu har abada, inda ba annabi sallallahu alaihi wasallam za ta aure ba, kaga ba za ta samu ba. A wannan lokacin babu wani wanda ya kai Annabi Musa daraja a bayan ƙasa. Bayan ya yi wa'annan shekarun guda 10, Annabi Musa ya karɓi tumaki, wato wannan mutumin mahaifinta ya ba shi wasu tumaki, sai ya zo da su, da shi da iyalai ne da tumakin suka kamo hanya suka zo. Falamma qada Musa al-ajala, lokacin da Annabi Musa ya gama ajalin da aka yi da shi na shekara 10 yana kiyo, sara bi ahlihi, sai ya tafiyar dare da iyalai ne, wata ya kama hanya ya yi kewa shekara 10 bayan Misira. Haka ake namiji. Kun ga annabta tana fadawa ga mazaje ne. Ji duk wahalhalun da Annabi Musa ya shiga a Misira tun haihuwa ta a sa shi cikin akwati a yi kaza, sannan ya fito da garin, yanzu ya ban mahaifiya, ya bar kowa a garin, ya fito da duk wanda ya sani, ya yo Madiyana shi kaɗai, ya yo tafiya daga Misira zuwa Madiyana, kuma yana zuwa ya yi taimako. Bayan ya yi taimako ya koma ƙarƙashin bishiya yana jiran duk abin da Allah zai da shi. Rabbi inni lima anzalta alayya min khairin ilayya min khairin faqir. Bayan yayi ya gama gaya kuma ya shiga wata kwangila ta kiyo. Na kada nema ya kasa kai ka ko ina, duk inda nema ya kai ka ana zuwa. Rayuwa a matsayinka na namiji tana iya kai ka ko ina, kuma ka tafi can in ba matsala ba ne. Ai ta gwagwarmaya, ba ka san iyaka abin da Allah zai baka ba. Falamma qada Musa al-ajala, lokacin da Annabi Musa ya gama wannan ajalin na kiyo, sara bi ahlihi, sai ya yi tafiyar dare da iyalai ne zai dawo Misira. Wa sara bi ahlihi, kuma ya kama hanya da iyalai ne tafiyar dare, anasa min janibi Turi nara, sai ya hango wuta a gefen dutsen Turi Saina, sai ya hango wuta. Qala li ahlihim kuthu, sai ya ce ma iyalai ne ku tsaya ku jira, inni anastu naran, na hango wuta, la'alli atikum minha bi khabarin, zai yi in dawo muku da labari, don sun ɓace hanya. Shekara 10 bai bi hanyar ba, don haka dole abubuwa sun canza, don haka ya ɓace hanyar da zai koma Misira. Don haka sai ya ce la'alli atikum minha bi khabarin, zai yi in zo muku da labari can in je wajen wutan can, in na samu wani wanda zan tambaya ina hanya take, tunda asali wuta hasa ta ake, ba ta hasa kanta. Don shi shine dalili, tunda ni ga wuta mafi yawa wuta hasa ta ake, don haka bari in je wajen wutar in gani ko wasu ka hasa wutar, in tambaye su ina hanya take. Aw atikum minha atikum aw jadwatin minan nari, Ko in zo muku da wani yanki na wuta in kunnu wuta, domin suna cikin jin ɗari, la'allakum tasalun, ko da za ku ji wuta, ko da za ta ɗimama jikinku, ko da za ku yi amfani da ita ku ji zafi. Falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-aymani. Kaga wannan cewa da Annabi Musa yayi haka, ya ce ma iyalai ne, ku tsaya ku jira ni, na ga wuta, zai in zo muku da wani labari, zai yi kuma in zo muku da wuta ku sha. Malamai sun kafa hujja da cewa namiji shi ka zuwa nema, baka cewa matarka ta je ta nemo. Kaga suna tafiya, da ya hango wuta sai ce bari in je in nemo, bari in je in kawo. Amma in ka zama mijin hajiya, kai a gida hajiya ka zuwa a nemo, abu ya lalace. Kuma wannan fa ba tun lokacin Annabi Musa ba, wannan tun kafin ɗan Adam ya zo duniya haka Allah ya yanke. Tun kafin ɗan Adam ya shigo duniya haka Allah ya yanke cewa namiji ka cefa ne. Lokacin da an ka ce shaidan ya yi ma Annabi Adamu sujuda, ya ƙi mai sujuda. Tun kafin a sa Annabi Adamu aljanna, sai da Allah ya yi introduction tsakanin Annabi Adamu da shaidan, sai ce inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Ku nawa kenan? Ku biyu. Allah ya ce ma Annabi Adamu inna hadha, wannan shaidan, aduwwun laka, makiyinka ne, wa li zawjika, da matarka. Ku su nawa kenan? Sai Allah ce fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ya fidda ku biyu daga aljanna. Har yanzu mutum nawa ake magana? Biyu. Sai Allah ce fatashqa, bai ce fatashqa ya ba. Sai Allah ce fatashqa, sai ka wahala wajen neman abinci. Watan wannan makiyinka ne da kai da matarka, ku biyu, kada ya fidda ku biyu daga aljanna, sai kai ɗaya ka wahala. Saboda namiji ke wahalar neman abinci ko? Fa'arun thumma arun thumma arun shaqa'ul mar'i min ajali ta'ami. Don haka namiji shike zuwa nema, shike zuwa nema tun kafin a aiko ɗan adam duniya. Allah ya kaddaro da haka. Don haka namiji shine mai, ko matarka ta fi ka kuɗi, ko ita ka aiki kai baka aiki, ko ita ka sai da tuwo kai baka sai da tuwo, sai da ka ce a sa muku na kaza. Haka ya kamata ya kasance dai kai an namiji. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Dalili biyu yasa namiji ya fi mace. Na farko akwai fifiko wanda Allah ya ga ya sa maza suke da fifiko akan mata, saboda Allah ya fifita sashen su akan sashe. Allah ya fifita maza akan mata, kaga 50% kenan. 50 na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da suka ciyar daga dukiyarsu. Baka idan mace ta zai taka ce fa ne, kaga an zan 50-50 kenan ko? Kai kana da fifiko da Allah ya yi ma tun asalin kai namiji, ita kuma tana da fifiko na ita ka ciyarwa. Don haka namiji shi ke ƙoƙari ya je ya nemo. Haka Annabi Musa ya yi, ya ce ma iyalan nashi ku tsaya ku jira ni, na hango wuta, zai yi in zo muku da wani labari ko in zo muku da wani sashen na wuta in kunno, la'allakum tasalun, ko da za ku ji wutar. Falamma ataha, lokacin da Annabi Musa ya zo inda wutar, nudiya min shati'il wadi al-ayman, sai aka kira shi daga gefen rafi na dama, min fil buqatil mubaraka, ga wani wuri mai albarka, min shajara, na wata bishiya da annan, an ya Musa, sai ji an ce ya Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, lalle ni ne Allah ubangijin talikai. Don haka ya je neman wuta, bai yi tsammanin zai samu annabci nan ba. Da Annabi Musa alaihi salam da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da kamanceceniya ta gefe da yawa. Cikin su da suka samu annabci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga kogo ne kawai, bai taɓa tsammani a cikin kogon zai haɗu da mala'iki ba. Don shi da ya haɗu da shi sai kasance hankalin shi ya tashi, ya zo yana cewa zammiluni zammiluni inni khashitu ala nafsi, na ji tsoro ma kaina. Shi ma Annabi Musa haka sai ya ji tsoro, sai ga ya shi ma ba inda bai yi tsammanin ta ba, shi ya aza wuta ya tafi nema, sai kasance Allah ya bashi haske na annabta, Allah ya bashi shari'a ta duniya da lahira ta ga hannun shi da kuma duk wanda ya be shi. Kanga Allah ya ce falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-ayman, sai aka kira shi daga gefen rafi na dama. Don haka shi Annabi Musa yana gefen hagu kenan, tunda an kira shi daga gefen dama, shi yana wani gefe, gefen hagu, tunda kana fuskanta gefen dama da hagu. In an kira ka da gefen dama, to kai kana gefen hagu. Kun fahimta? Ku aje min wani gefe Annabi Musa yake, wani gefe yake, gefen hagu yake. Fil buqatil mubaraka, a wajen nan mai albarka, can dutsen Turi Saina yake, amma duk da albarkar da yake da shi, sai da Abu Huraira ya ga wani cikin tabi'ai zai je, ya ce na kai ya zai ce zai wajen Turi Saina dutsen, sai ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid.
Ba a nika gari a yi tafiya wani waje domin neman albarka ko da neman lada sai wajaje guda uku: Masjidul Haram, masallacin Makka, wa masjidi haza, da masallacin Madina, da kuma Baitul Maqdis. Su uku ɗai. Mutum yanzu bai cewa wannan wurin da Allah ya yi magana da Annabi Musa, bari in je wajen domin in samu lada ko domin ziyara, ba a haka. In wani kasuwanci ka kai ka garin, tafiyar da bata kai ta ƙasar ba, ba sai an nika gari ba, to kana iya tafiya sai ka je ka yi ziyarar kanan. In wani ya don shi ko shuhada Uhud, sai a ce ana ziyarar masallacin Annabi. In ka je masallacin Annabi, to yanzu ko ina kana iya ziyara a Madina, don ba sai ka nika gari ba. Tafiyar kilomita 2 ce, tafiyar kilomita 6 ce, tafiyar kilomita kaza ce. Don wannan ma'anar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi alwala daga gidanai sannan ya je masallacin Quba ya yi raka'a biyu, za a ba shi ladan umra. Kun gane hikimar da a ciki? Domin kada a niko gari da wani gari, wanda ya alwala daga gidanai, kaga ba za ka yi alwala daga nan ba ka tashi ka je masallacin Quba, za ta kare ga hanya ko? Musamman lokacin da da ƙasa ake tafiya, lokacin da bisa dabba ake zuwa. Daga sai Annabi ya ce wanda ya yi alwala daga gidanai, wata yana nuhin masallacin Quba shi ma ba za a nika gari daga wani gari ba a zo, sai daga inda in ka yi alwala za ka kai wurin alwalarka ba ta kare ba. Mafi yawa shine tafiyar da ba ta kai tafiyar ƙasar ba. Sai aka kira Annabi Musa aka bashi manzanci, inni ana Allahu rabbul alamin. Sai Allah ya ce mai wa an alqi asaka.
وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى، كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Sai Allah ya ce wace mai wa an alqi asaka, kuma ijifa da sandarka ya kai Musa. Falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jannun, lokacin da ya ga sandar tashi tana girgiza kamar ta koma kamar macijiya, walla mudbiran, sai ya juya da baya, walam yu'aqib, ko waiwayowa bai yi ba. In mutum yana tsoron abu ya sheka yana tattalin kai ya cin mai. Sai ya Musa, sai Allah ya ce mai ya Musa aqbil, juyo, wala takhaf, kada ka ji tsoro, innaka minal aminin, kana cikin wanda suke amintattu. Wata inda ka zo nan wajen aminci ka zo, inda Allah Ubangiji ka zo, don haka ba wajen jin tsoro ba ne, kada ka ji tsoro. Usluk yadaka fi jaybika, sa hannunka a cikin aljihunka, a cikin wuyan rigarka kenan, takhruj bayda'a, za ta fito fari fat, min gairi su'in, kuma ba rashin lafiya ba ne, ba ciwon baras gare ka ba. Wadmum ilaika janahaka minar rahbi, kuma haɗa hannuwanka zuwa ga kwiɓinka, ka haɗa su a jikinka saboda ka daina jin tsoro. Idan ka yi haka za ka daina jin tsoro. Fadhalika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi. Wannan hujjoji ne guda biyu, sanda da ka saki ta koma macijiya da hannu da ka sa cikin wuyan riga ya fito fari fat ba tare da rashin lafiya ba. Ayoyi biyu ne daga Ubangijinka zuwa ga Fir'auna da mutane ne da 'yan fada tai da mabiya ne. Innahum kanu qauman fasiqin, lalle sun kasance mutane ne fasikai. Wannan ya wuce mu a suratul Shu'ara'i, wannan ya wuce mu a suratul Namli. Don haka duk mun fahimci abin da ake nufi. Kawai ya zo cikin siyaki ne, Allah ya bashi manzanci a wannan wurin. Allah ya bashi manzanci a wannan wurin a gefen rafi, gefen dama na rafi. Don haka Annabi Musa yana wani gefe, yana gefen hagu ko? A wajen wannan bishiyar mai albarka, wajen wannan dutse na Ɗuri Saina, dutse mai albarka. Don haka sai aka bashi wannan ayoyin guda biyu ya je inda Fir'auna da mutanen shi. Allah ya ce hakika sun kasance mutane fasikai. Sai Allah ya ce mai qala rabbi.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
أرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Allah ce qala rabbi inni qataltu minhum nafsan, sai ya ce ya Allah, na kashe musu rai, watan kafin in fito da Misra na kashe rai kamar da muka ji a kwana biyu da suka wuce. Fa akhafu an yaqtulun, ina jin tsoron su kashe ni akan ran da ni kashe musu. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan, kuma dan uwana Haruna ya fi ni fasaha harshe. Malamai suka ce ana buƙatar mai wa'azi ya kasance mai fasaha harshe, tunda zan je in yi wa'azi ne, zan je in kira su ne, ba yaƙi zan je ba, ba faɗa zan je ba. Don haka ya kamata a samu wanda yake da fasaha harshe. Fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni, ka aike shi tare da ni ya kasance mai rakiya ta domin ya gaskata ni, domin abin da ban iya faɗi ya kama ya faɗi. Inni akhafu an yukadhibun, ina jin tsoron su ƙaryata ni. Duk mun faɗi wannan a baya, mun faɗi addu'ar da ya cikin suratul Taha, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, ha inda Allah ya ce qad utita su'laka ya Musa. Du'a an samai wa'annan abubuwan da ya roƙa. Qala, sai Allah ya ce sana shuddu ardaka bi akhika, za mu ƙarfafi damtsinka da ɗan uwanka, za mu ƙarfafe ka da shi, zai bi ka. Wa naj'alu lakuma sultanan, za mu sanya muku babban hujja da babban dalili na wanda in kuka kira Fir'auna da mutane ne kowa zai tabbata, sai in yayi girman kai, yayi istikbari, amma in bai yi ba to lalle abin da za ku kira shi da shi hujja ce da dalili da zai gani wanda zai sa yayi imani. Fala yasiluna ilaykuma, kuma ba za su iya kawowa gare ku ba, ko da sun so su cuce ku ba za su iya kawowa gare ku ba. Don shi can a cikin suratul Shu'ara da suka ce inna la mudrakun, ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdin, saboda Allah ya riga ya bashi tabbas. Yace fala yasiluna ilaykuma, ba za su iya kaiwa gare ku ba. Bi ayatina antuma wa man ittaba'akumal ghalibun, da ayoyin da muka baku, ku da duk wanda ya bi ku, ku za ku galaba, ku za ku nasara. Mun karanto a cikin suratul Shu'ara, mun karanto a cikin suratul Naml, kuma su suka samu nasara, kuma su Allah ya ba galaba. Sai Allah ya ce mai falamma ja'ahum Musa.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Falamma ja'ahum Musa bi ayatina, lokacin da Musa ya zo musu, Fir'auna da mutane ne ya zo musu da ayoyin mu bayyinatin bayyanannu, qalu ma hadha illa sihrun muftara, suka ce wannan ba komai ba ne sai sihiri ne da aka kirkira. Wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, a iyayenmu na farko ba mu taba jin an aiko wani manzo ba daga wajen Allah. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min indihi, Ubangiji na shi ya fi sanin wanda ya zo da shari'a daga waje ne, ya san shi ya aiko ni da shari'a nake daga inda shike. Wa man takunu lahu aqibatud dar, kuma wake kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe na wanda ya bi wa'annan ayoyin ne da nizo inda da su. Innahu la yuflihu zalimun, yadda lamari yake su azzalumai ba za su samu nasara ba. Haka in kuka yi zalunci, kuka yi shirka, kuka kibiyan wa'annan ayoyi, to za ku yi hasara, ba za ku samu nasara ba, kun zama azzalumai. Sai Fir'auna ya ce mi wa qala Fir'aunu.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه هو وجنوده.
فأخذناه وجنوده.
فأخذناه وجنوده.
وجنوده. فأخذناه وجنوده.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Wa qala fir'aunu ya ayyuhal mala'u, sai fir'auna ya ce ya ku yan fadata, ya ku mutane na, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san wani abin bauta ba bancin ne. Bai ma bari a faɗi, shi ka faɗi da kai ne. Don haka babu tawalu cikin wannan lamarin. Ya ce bai san wani abin, ban san muku wani abin bauta ba face ni. Fa auqid li ya Hamanu ala tini, ya kai Hamanu ka kunna min wuta akan laka, watan a kwaɓa laka, a tanadi kayan aiki. Faj'al li Sarhan, ka gina min bene, la'alli attali'u ila ilahi Musa, domin in tsinkayo zuwa ga abin bautan Annabi Musa. Ya gaya mai yana ina kenan. Ayyim. Wa inni la'azunnuhu min al-kadhibin, ya ce ina tsammanin ƙarya yake ce min da yayi abin bauta ne na sama, don haka ayi min bene in taka in je in gano. Kaga masu cewa yau sun tafi ba su gano ba, wa ogansu? Fir'auna. Fir'auna shi ya fara cewa daga ya leko ya ga bai gano ba. Babu wani tsageranci da zaka yi sai an riga ka, dama ka zo ka bi Allah ka huta kawai, ya fi. Amma duk wa'annan abubuwan da masu cewa babu Allah da masu cewa sun tafi sama ba su gane ba, wannan duk dubara ce ta Fir'auna. Ba wata ƙwaƙwalwa ba ce ta 2021, a tun tada ce, tsohuwa ce aka kakkaɓe aka dawo ana bi. Haka mun gode ma Allah da ya samu na biyar tauhidi. Duk da shirka ta daɗe, tauhidi ya riga ta. Lokacin da Annabi Adamu ya sauko ƙasa, babu shirka da Allah, babu masu inkarin akwai Allah, babu masu bautar gunki, babu masu cewa babu Allah. Duk daga baya bidi'a ce ta ƙirƙiru daga baya, wanda ke Fir'auna shine babban ɗan bidi'ar da ya fara cewa babu Allah. Sannan sauran 'yan bidi'a na yau, ina nufin nace 'yan bidi'a kafirai da mushrikai, wancan bidi'a ce ƙirƙiro ta aka yi. Amma ɗan adam wayanda suka wuce kafin Fir'auna ba san ana cewa babu Allah ba, ba san zai yi ba. Mutane Annabi Nuhu, mutane Annabi Hudu, mutane Annabi Salihu sun yi bautar gumaka, amma sun yarda akwai Allah, suna bautar gumaka tare da Allah. Amma a ce babu Allah gaba ɗaya, wannan bid'a Fir'auna ya fara ƙirƙirarta. Don haka sai ce a kunna mai wuta akan laka, wata a tanadi kayan gini da kayan aiki, zai a gina mai bene domin ya tsinkayo ya ga ubangijin Annabi Musa. Wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin, ina tsammanin ƙarya yake. Kun ga ijazin Qur'ani a nan, wannan kissar sai Qur'ani bai ba mu labarin masihirta ba da yadda aka kira su da yadda jingar da aka yi musu, don ga an faɗo muna a baya a cikin Suratul Shu'ara. A nan sai aka takaita kuma da tashi ne da haihuwa ta yi da sa shi gidan cikin akwati, kai shi gidan Fir'auna, hijira ta zuwa Madayana, wanda kuma ba a faɗo a cikin Suratul Shu'ara da Suratul Naml ba. Haka Qur'ani haɗa sashe ne da sashe ne akai sai ma'ana ta fita. Sai Allah ya ce wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi, sai yayi girman kai shi da rundunoni ne a bayan ƙasa, bigairi alhaqi, ba tare da suna da wata hujja ko dalili ba. Wa dhannu annahum ilaina la yarji'un, suka yi la yurja'un, suka yi tsammanin ba za a mayar da su inda muke ba, suka yi tsammanin ba za a dawo da su inda muke ba. Sai Allah ce fa akhadnahu wa junudahu fa nabadhnahum fil yammi, sai muka riƙe su, muka riƙe shi, shi Fir'auna da runduna ta yi, muka jefa su cikin teku. Kun ga yadda Allah ya yi basdi, Allah ya shimfiɗa wannan labarin a cikin Suratul Shu'ara, na Allah ya dunkule shi gaba ɗaya. Yadda ya shimfiɗa farkon labarin a nan, kuma a can cikin Suratul Shu'ara'i sai Allah ya dunkule shi, ya ce alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin, shikenan ya ƙunshi wannan. Nan kuma da labarin masihirta da girman kai da ayoyin da aka kawo guda tara wanda aka faɗo su kuma a Suratul A'raf da wasu su, duk sai aka dunkule kawai aka ce yayi girman kai shi da runduna tai bayan ƙasa ba tare da gaskiya ba, sun yi tsammanin cewa ba za a mayar da su zuwa gare mu ba. Fa akhadnahu wa junudahu, sai muka riƙe shi, shi Fir'auna da shi da runduna tai, fa nabadhnahum fil yammi, sai muka jefa su cikin ruwa. Kaga ba ba mu labarin Annabi Musa ya zo wajen ruwa ba, ya fito, sun fito da hantsi kamar yadda aka ba mu labari a cikin Suratul Shu'ara. Annabi Musa da runduna tai sun ji tsoron za a riske su. Annabi Musa ya tabbatar da runduna tai cewa ba za Ba za a riske su ba. Duk wannan labarin an shafe shi nan kawai da cewa Annabi Musa ya buga teku ya rabu kashi 12, duk Allah bai gaya mana nan ba, yayi hasfin wannan. Fa akhadnahu wa junudahu fa nabadhnahum fil yammi. Allah ya ce muka riƙe Fir'auna da shi da runduna ce muka jefa su cikin teku. Fanzo kaifa kana aqibatu zalimin, di ba ka ga yadda makoma azzalumai mushrikai masu shirka da Allah ta kasance. Allah ya ce waja'alnahum a'immatan.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Sai Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari, sai muka sanya su shugabanni masu kira zuwa ga wuta. Kaga shugabanci ya munana ko? Don shi Allah ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahumun nar fa bi'sal wirdil mawrud ko? Allah ya ce sai Fir'auna ya shiga gaba, sai mutane ne suka bi shi a cikin wuta. Shine waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari, sai muka sanya su shugabanni masu kira zuwa ga wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsarun, kuma ranar alkiyama ba a nasartar da su, ba a ceton su, ba su samun ceto. Zunubin su ya wuce wanda ake iya ceto. Ceto ana iya ceton musulmi ne, ana ceton wanda bai shirka da Allah ne, ana ceton wanda ya yi kaba'ir manyan zunubai ne ko ƙanana. Amma su la yunsaruna, ba za a nasartar da su ba, domin zunubin su shirka ne, ya wuce a nasartar da su, ya wuce a saman musu ceto. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana, muka bi su a cikin wannan duniya da la'ana. Da an ambaci Fir'auna sai a ce la'anatullahi alaihi. Kaga wayanda suka yi sako na baya, bambancin mutanen kirki na farko da lalatattun mutane na farko. Mutanen kirki na farko suna samun bayan su yayi kyawu. Har yanzu akwai Musa, Musa, Musa da yawa ko babu? Ko cikin masallacin akwai Musa, Musa ko? Akwai Haruna, Haruna ko babu? Eh, ga wani Musa gunan. Eh, ga Musa, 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 ga sunan da yawa cikin masallaci. Kaga an samu wayanda suka yi kirki. Akwai masoya Annabi Musa a yanzu ko babu su? Don haka akwai Musa, Musa, Musa da aka sa. Akwai makiya Annabi Musa yanzu ko babu su? Wayanda ba su bi Allah ba, akwai su ko babu su? Amma akwai Fir'auna yanzu? Babu. Ko cikin kahirai babu Fir'auna. Cikin masu kiyayya da Annabi Musa yanzu ba mai haihuwa ɗare ya tsaya Fir'auna. Kawai babu, kawai an yanke. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masoya ne da yawa yanzu? Akwai Muhammadu, Muhammadu ba su kidan yawa ko? Akwai Abubakar, Abubakar wanda aka sa mai saboda ana son Annabi, an san yana son Annabi. Akwai Umar, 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 akwai Uthman, Uthman, akwai Ali, Ali, amma akwai Abu Jahali? Akwai makiya Annabi ko babu su? Amma suna haihuwa ɗan sami Abu Jahali? Inna shani aka huwal abtar. An yanke musu baya, babu su, shikenan. Don haka kun ga mutanen kirki na da akwai masu son su yanzu, akwai masu matsala su. Mutanen banza na da akwai mutanen banza na yanzu, amma ta suka yi na ruwanmu da ku. Watan ba su bar baya ba, ba su bar wani abin da ake. Don haka in ka zan na ƙwarai har abada za a dinga yabonka, za a dinga girmama ka. Yanzu da lokacin Shehu Dan Fodiyo zuwa yanzu, kaga Shehu Dan Fodiyo mutumin kirki, akwai mutanen kirki yanzu ko babu? Suna so ne ko ba su so ne? Mutanen banza a lokaci ne, akwai mutanen banza a yanzu, suna son su, babu ruwansu da su. Mutanen banza na wannan lokacin da ka wuce kan zan mutumin banza, in wani dan banza ya taso ba ruwa ne da kai, ya wuce ka, an wuce irin naka lalace. Amma in ka zan mutumin kirki yanzu, in mutanen kirki suka taso baya, ko sun fika ko sun girme maka, cewa suka yi dai kai babban su. Don shi Qur'ani ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya minal kitabi. Qur'ani ya ce na zo in gaskata abin da ya riga ni na littafi. Da Qur'ani da Taura da Injila wa yafi? Qur'ani yafi. Amma ya ce na zo in gaskata wanda ya zo kafin ni. Sai in ka zan mutumin kirki, ko daga baya an yi wasu mutanen kirki da suka fika, za su girmama ka, za su bi ka. In ka zan mutumin banza kuma babu mai bin ka. Don haka sai Allah ya ba mu labarin Fir'auna da mutane ne, ya ce wa yawmal qiyamati la yunsarun wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana. A wannan duniya mun bi su da la'ana. In an ambaci Fir'auna sai dai a la'ance shi. Wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Ranar alqiyama suna cikin wanda za a munana halin su, a ce tir da halin su, kowa ya gani yayi tir. Sai Allah ya ce wala qad ataina Musa. Latti muka yi na fara, sai da rabi muka fara da minti 2. To ya yake ci gaba. Ba za mu tsaya ba sai mun minti awa aya 3 ko bismillah.
ولقد آتينا موسى الكتاب من
Insha Allah za mu tsaya dole.
بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Da nace ba za mu tsaya ba, ban ce insha Allah nan yayi daidai a tsaya, don haka nan za mu tsaya insha Allah. Ya yi sauƙin wurin tashi insha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansa. Ku yi wa Alaramma addu'a, yana jin zazzaɓi. Don shi wani Alaramma guda ya taho shi ma ya kama. Allah ya saka da alkhairi. Alaikum salam.
Mai tambaya ta farko ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mu manoma ne, ko ya halatta mu amshi bashin taki daga kamfani mu biya su da shinkafa bayan mun girbe?
Ku anshi taki sai ku biya su da shinkafa bayan kun girbe, yana halatta da sharaɗin ba shinkafar wannan gona za ku yi sharaɗi da ita ba. Misali, na anshi buhun taki ɗaya, zan ba da buhun shinkafa ɗaya zuwa lokacin girbi. A ce misali na ansa a June, misali zan yi shuka, ni kuma zan biya ku a November, ya halatta. Amma kar ku ce ga gona ta nan ita ce in ta yi zan biya. Annabi sassan ya hana wannan. Annabi sassan ya hana a saida wani nau'in gona kafin ta tsiro. Haka da shinkafa za ku biyan su, babu ruwansu. Yanzu in shinkafar ku ta yi za ku biya su, kuka biya su ba matsala. In ma ba ta yi ba za ku so wata shinkafa ku biya su. Ya kai haka ya halatta. Don haka yana halatta ku anshi taki. Mun yi karanta wannan babi ɗaya a cikin Sunan Abi Dawuda kusan wata 7 da suka wuce, cewa ga taki nan mun ba ku taki, za ku biya mu da shinkafa in lokacin girbi yayi, babu matsala. Ba dole sai mun ga gonar ku ba, ba dole sai ta gonar ku ba. Cewa dole sai ta gonar wannan baya halatta, domin ana iya ruwa ya kasance a yi fari, ana iya ambaliya, ana iya fari, ana iya rashin samun nomawa, ana iya wannan ba alhakin waɗanda suka ba da taki ba ne. Su dai sun ba da buhun taki, a ba su buhun shinkafa. Haka in lokacin da yayi za ku ba su buhun shinkafa, daɗa ta gonar ku ce ko ba ta gonar ku ba ce, ko ta ina ce ma za ku ba su, yana halatta hakan, wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta biyu sai malam, idan azumi 60 ya kama mutum baya da lafiya, ko ya samu ya tara miskini 60 ya ciyar da su?
Ya danganta wani irin azumi 60. Idan azumi 60 ne ya kama shi na azumi ya sha, ya yi jima'i cikin azumi ya kama shi zai yi biya, yana iya haka. Baya iya azumi sai ya ciyar da mutum 60. Amma idan haɗari ya yi da mota ya kiɗe wani, idan wani abu ya yi ya kashe wanda kuskure, wannan bai da azumi. Wannan dole, wannan bai da ciyarwa. Don haka dole azumi za a yi na kwana 60 ko 'yanta baiwa ko azumi, amma ciyarwa babu shi ga kafarar kashe mutum. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da abin da lafiya ke nema. Malam, yana halatta shugabantar da makaho matsayin limami bayan duk muna da ilimin sallah, shi kuma baya ruku'u daidai, baya gani, bare ka gyara masa?
Baya ruku'u daidai baya halatta kusa shi, baya ruku'u daidai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai tafi yaƙin Tabuku ya shugabantar da Ibn Ummi Maktum a Madina, shi ke ba su sallah kuma shi ke shugabanci, kafin daga baya ya shugabantar da Ali bin Abi Talib. Don haka zama ne makaho in duk shi ya fi ku Qur'ani, yana halatta makaho ya ba da sallah idan makaho ya fi ku Qur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wallahu a'lam.
Malam, ina maka fatan alheri. Don Allah, menene hukuncin mutumin da ke sallah isha'i da tarawihi a harabar masallaci, sakamakon masallacin baya da fankoki, baya da fankoki, zafi ya yawa, sannan idan na yi sallah ciki ina cutuwa ta hanyar jin kamar zan yi amai domin babu cikakken iska, amma masallaci bai cika ba, sannan kuma ina jin duk abin da ake yi cikin sallah ko babu lasifika?
Gaskiya kasancewa cewa akwai irin wannan zafin yana halatta ka fita waje in dai kana ganin sahu. Dama inda baka ganin sahu ne yake da matsala. Ɗumanina ake so a samu. Kowa ya san wasu masallatanmu da yanayin da suke ba a samun ɗumanina saboda zafin da a ciki. Kuma ba laifin kowa ba ne, laifin mu ne.
Babu masallacin da masallatai ne ba za su iya gyara shi komai yake so a samai ba, komai yake so. Na sha faɗi nan cewa idan mutane sahun farko ɗaya ka anshi wayar su ka sayar, duk za ta gyara masallacin. Idan kowa ma baka ce sahun farko ba, kowa ya kawo 10% na abin da ya sai waya ta yi. Duk wanda ke da wayar naira 100,000 ya kawo 10,000. Duk wanda ke da wayar 50,000 masallaci ya kawo 5,000. Duk wanda ke da wayar 20,000 ya kawo 2,000. Wanda ke da wayar 5,000 ya kawo naira 500. In an haɗa za a gyara duk matsalar masallacin. Saboda haka laifinmu ne, sakacinmu ne, muna da sakaci sosai. Ba sai an jira Alhaji wane ba, ba sai an jira gwamnati ba, ba sai an jira waye ba. Abu ne wanda muke iya yi. Rowa ta yi muna yawa da kuma rashin haɗin kai da rashin sanin inda ya kamata a sa dukiyar. Ba ma kuɗaɗen ɗaya da muke sa recharge card, kowa ya kawo kuɗin da yake sa recharge card na sati ɗaya ɗai, na sati ɗaya ɗaya, kuɗin da yake sa recharge card duk za su gyara masallacin da yake sallah. Da za a haɗa su da duk masallacin da muke sallah an gyara, amma kuma ba mu yi. Kuma yan kan tambaye ka, ka fi sati 200, 300 kana waya, duk wata sati kaza waya mai ce kai baka sani ba. Data da kasa ta sati ɗaya mai kai da ita baka san abin da kai da ita ba. Haka mu ji tsoron Allah, mu taimaka ma masallatanmu, a samu wasu masu himma su yi tsaye a masallacin su sai an gyara fankokin kai, sai ma an sa AC ɗin. Kuma jama'an su wasu in za su iya bai su tattara kuma a yi da an ce masallaci ɗaya, masallaci biyu, masallaci uku cike yake da AC, kuna iya hana wanda ba ɗan unguwarku ba in ya ki ba da kusisi, ku ce wannan me yasa ka je masallacin ku ka gyara, sai kaga kowa na gyara nashin masallatai kuma abubuwa suna kyawu. Allah ya ba mu ikon gyarawa, wallahu a'lam. Ok, akwai magana itikafi kuma akwai magana marayu ko? Cewa za mu yi asa ɗaya kawai shikenan.
Idan kana, assalamu alaikum warahmatullahi, malam tambaya ta ita ce, idan kana cin abinci lokacin sahur sai aka kira sallah, za ka iya ƙarewa ko a dakata?
Idan kana cikin cin abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ji kiran sallah alhali ƙwarya na ga hannun shi, kada ya sake ta sai ya gama biyan buƙatar shi. Haka in kana buɗe, in kana sahur ka ji an kira sallah, zaka ci gaba. Abinda baka yi baka fara sahur wannan lokacin, amma ka riga ka fara baka isuwa ba, sai a yi sauri akan kamta a isuwa insha Allah akwai azumin ka, wallahu ta'ala alam. Jiya mun ce za mu yi magana game da marayu. Ok, ɗaya.
Akwai wani wanda ya rubuta takarda ana ce mashi Ibn Liman. Da Allah ya ga malam ta yawa. Akwai masu rubuta takarda shahi biyu, wallahi ba mu iya karanta. Amma Allah ka ga malam da baya sai a baka lokaci ku magana. Da wanda suke rubuto rubutu kuma ba a gane ba, Allah ka kyauta.
Jazakallahu wa alaikum salam. Jiya wani mata ko wani mutum ya rubuta takarda, ko namiji ne ko mace? Namiji, mace ce? Ok, tana ba da shawara ko mace dai ko namiji cewa a nemi, ya kamata mu ma wannan masallacin da mutane suka taru haka a nemi taimakon marayu, kuma wannan abin ƙwarai ne. Na ce zan yi shawara da mutane waɗanda suke shirya wannan tafsirin kuma sun ba da dama a yi. Ba san ba ku me shawarar ku? A yi mu nemi taimakon ku kan mu nema. Mu nemi taimako? To shikenan insha Allah daga gobe, mu aje daga gobe yayi? Shikenan. Daga gobe insha Allah za mu nemi taimako wanda za a tallafa mu marayu da shi. A mi za a nema? Kuɗi ko me? Ko kuma komai? Komai da komai? A ƙayyade ko a ƙayyade ko kuma komai? Komai ya samu mata sawwaka. Za ka a kawo abin da ya sawwaka gobe sai mu da? A'a. Ko duk abin da ya sawwaka a kawo gobe. Don haka muna jira sai kowa ya yi ya taimaka. Wanda ya ba da shawarar nan mace ce ko namiji ya samu lada da yawa insha Allah. Muna fata Allah ya karɓa mana, musamman ma ba wanda ya san shi. Irin wannan abu ya fi guje mariya da guje mai yi domin ayaba. Sannan yau 19 ga wata za mu shiga dare 20, gobe 20 ga wata za a shiga dare 21. Mun ce za mu yi magana game da itikafi. Dama an saba magana game da itikafi kuma kusan kowa ya san me ake ce mai itikafi. Itikafi shine lazimtan masallaci domin bauta Allah, lazimtan masallaci domin nau'in bauta Allah na sallah, na karatun Qur'ani, na ambaton Allah, na wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da abin da ya shafi irin wannan shi ake yi a cikin masallaci. Allah tabaraka ta'ala ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Itikafi ana yi ne a dukkanin masallatai. Imam al-Bukhari yayi babi ya ce babun al-itikafu fil masajidi kulliha wa qawlihi ta'ala wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Haka a kowane masallaci ana yin itikafi akan kauli mafi inganci. Akwai hadisin da ya zo yana keɓance masallatai guda uku, amma hadisin yana da rauni, musamman ma ya ci karo da aya, musamman ma ya ci karo da aya wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Imam al-Bukhari ya da'afa shi, da'afa shi da shine kawo wannan babin, sai ya nuna wancan hadisin ba ma ya cancanta sharaɗi na ba, a'a bari in yi babi abin da ke nuna cewa wancan hadisin ba ingantacce ba ne.
Itikafi abin da ake so ka mai da hankali wajen bauta Allah, sunna ce mai ƙarfi, sunna ce wadda tun sadda Annabi ya fara ta bai batta ba, kowace shekara sai da ya yi. Yana yin itikafin 10 na ƙarshe na Ramadana kamar yadda Nana Aisha ta faɗi, hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim. Da ya zo a shekarar da zai rasuwa sai ya yi na 20, kwanaki 10 na tsakiya da kuma kwanaki 10 na ƙarshe. Ana shiga itikafi ne a daren, inda mafi yawan malamai ana shiga itikafi ne a daren, ana sallan magariba ne. In za ka yi na kwana 10 sai ka yi sallan magariba kwana na azumi na 20, sai ka yi sallan magariba a nan, sai kasance ka samu daren, domin dare yake zuwa kafin yini. Wannan haka ne inda jamhurul ulama. Akwai malaman da suka zaɓi kamar Ibn al-Qayyim, kamar Bin Baz rahmatullahi alaihi, sun zaɓi cewa ana shiga ne daidai lokacin asuba. Kuma yana da akwai hadisin haka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shiga wajen itikafi ne idza arada an ya'takifa sallal fajr thumma dakhala fi mu'takafihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla alfijir sannan ya shiga wajen itikafi. Duk wanda kai cikin su babu iskali. Ko dai in kana son kai na kwana 10, gobe 20 ga azumi, sai ka sha ruwa a masallacin da kake son kai itikafi. In ka sha ruwa nan shikenan sai ka fara itikafi. Ko kuma ka bari da asuba ka je kai sallar asuba masallacin sai ka fara itikafi. Mai itikafi baya fita masallaci sai da lalura ko uzuri, kamar bayan gari, kamar fitsari yana buƙatar makewayi, kamar yana buƙatar ya yi wanka ya sa maka ne ruwa ga jiki, duk yana halatta ya shiga ya yi, ya sauri ya dawo. Idan masallacin Juma'a ne ya fi, idan ba masallacin Juma'a ba ne yana halatta ya fita ya je masallacin Juma'a ya dawo. Amma in ba irin wa'annan laluran ba, in ba a bari a ci abinci cikin masallacin, yana iya fita waje ya ci abinci da sauri, watan cikin haraban masallaci ya ci abinci da sauri ya dawo. Bale alhamdulillah yanzu masallatanmu ana barin itikafi kuma ana bari a yi cikin masallaci, kuma mutane su zo da abinci su cikin masallaci. Kada ka zo itikafi ka dinga chatting da mutane. Kada ka zo itikafi ka dinga ɗauka hoton kuna itikafi kana sa a status da Facebook, kana gwada ma mutane cewa kuna nan kuna ta itikafi. Kada ka shigo itikafi in akwai wani wajibi a kanka wanda ya fi itikafi. Idan akwai wasu yara a gida da wata mata a gida da kake zuwa nemo ma abinci, sai ka fita ka samo, to itikafi haramun ne gare ka in ba wani ya ku kyauta ya kawo ma ba. Ka tsaya ka tsare wancan wajibi na kiyaye matar da 'ya'yan da Allah ya ɗora maka. Kar ka shiga itikafi kana da babban ofis inda ake biyan ka albashi, haƙƙin jama'a na gare ka, yara ta gare ka. Wani yana son ka sa mai hannu, wani yana son sai ka zo za a biya shi albashi, wani yana son kaza, sai ka shige wajen itikafi. In za ka yi haka sai ka rubuta takarda wajen aikin ku, sai a baka dama, sai a baka permission, sai a ce an ba an yadda ka je, sai a samu wani wanda zai mamaye ka, sai ya yi aikin jama'a. Don haka ba a shigowa da haƙƙin jama'a wajen itikafi. Kar ku mai da wajen itikafi wajen da kuke hira, wajen da kuke surutu, wajen da kuke taruwa ya koma kamar wata daba, ba daidai ba ne. Yana halatta a yi magana ta duniya wajen itikafi. Yana halatta 'yan uwanka su kawo maka ziyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, mata ne suna kawo mai ziyara, kuma su zamna ya fira da su, su tashi ya rake su idan za su koma. Amma baya halatta ya kasance an mai da lamarin maganar duniya ce kawai ake yi, fira kawai ake yi. In ka shiga wajen itikafi ka dukufa wajen karatun Qur'ani, ka dukufa wajen wa Annabi salati, ka dukufa wajen ambaton Allah, ka dukufa wajen sallolin nafiloli a yini da dare. Ka raba yinikunka a lokacin itikafi, ka raba lokutanka a lokacin itikafi. Dare shi yake da falala fiye da yini. Don haka sai ka mai da dare wajen ibada, sai ka mai da rana wurin bacci, ba laifi ba ne. Sai kasance ka mai da baccinka daga fitowar rana zuwa sallar azahar. In ka tashi sai ka in ka dukufa da ibada da daddare, ka samu raya dare, domin mai shiga itikafi Lailatul Qadar yake nema, Lailatul Qadar kuma da daddare ake samun ta. Don haka in ka shiga itikafi kar ka mai da dare lokacin bacci, ka mai da dare lokacin ibada. Sai in kila zaka yi bacci farkon dare ne, ba ɗan awoyi kaɗan ka falka ka ci gaba da karatun Qur'ani da ibada da addu'a. Wanda suka shiga cikin itikafi cikin ku su dage su yi ma ƙasar nan addu'a, su yi addu'a Allah ya tabbatar muna zaman lafiya, Allah ya dawwamar muna zaman lafiya. Babban abin da ake buƙata yanzu shine zaman lafiya. 2014 irin tashin hankalin da muka shiga Najeriya, ko ina bomb. In zaka shiga masallaci sai an caza ka. A masallaci mutane na sallah suna tsoron bomb ya tashi.
Da ka shiga cikin traffic jam, motoci ɗarɗar kake, kana ta jin tsoro. Babu abin da ya fishe mu cikin wannan in ba addu'a ba. Aka dukufa, aka yi ta addu'a, aka yi ta addu'a, Allah ya ɗauke mu da kamar ba a yi ba. Daga baya kuma yanzu ga wannan tashin hankali na kashe-kashen mutane da kidnapping da kai hari. Ya kamata shi ma mu dukufa mu yi ta addu'a. Allah da ya ɗauke muna wancan yana nan yana ji, kuma zai ansa muna insha Allah. Don haka wanda suka shiga itikafi da wayanda an waje su dage su yi ta muna addu'a, su yi ta muna addu'a. Sannan kuma wannan kadiyar ta itikafin da za a yi bana ta nuna cewa baya da kyawu yaɗa jita-jita. Ji farkon tun kafin azumi an yaɗa cewa an ce ba za a yi jita-jita ba, za a yi itikafi ba. Wani ya shiga ya yi ta cin mutuncin manya masu mutunci, ya yi ya faɗi maganganun da ba su dace ba akan labarin da bai tabbata ba. Wani abin da yake cewa ai kaza suka kawo labarin, kaza suka kawo labari. A Sunan Abi Dawud ana samun hadisin da bai inganta ba, balle wasu suka kawo labari. Haka duk wanda ya kawo labari ba hujja ba ne. Cewa Allah ya fata bayyanu, ku bincika in kun ji labari. Ba daidai ba ne a fada mutane masu mutunci da ci musu mutunci da kawai jin labari ta yanar gizo wai an ce ba, to ashe ƙarya ne. Haka waɗanda suka yi wannan su ba itikafi ya kamata su yi ba, istighfar ya kamata su yi da tuba zuwa ga Allah da neman Allah ya yafe musu ya ƙarya da suka yada ta je gabas da yamma. Domin wanda ya magana a Facebook ya faɗi irin wannan, ya yada ƙarya ta kai gabas da yamma, na America ya gani, na China ya gani, na Japan ya gani, na ko ina ya gani. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kame bakin mu, mu bar saurin kai hari ga abin da ba mu tsaya muka bincika ba. Ko menene, a bi appropriate channel wanda ya kamata a yi sadarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.